Sahe ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya karɓi takardar izinin zamansa a matsayin jakadu na ƙasashensa a nan Nijar. Shugaban ƙasa ya fara da amsar takardar jakadar ƙasar Amurka, Madam Kathleen Fitzgibbon. Sannan ya amshi takardar jakadan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Dr. Ali Tizkak. Sai kuma takardar Alex Owiredu Adu, jakadar ƙasar Ghana. Daga bisani sai kuma ya amshi takardar Sita Ramina, jakadar ƙasar India. Bayan shi ya karɓi takardar Olivier Schnukenberg, jakadar ƙasar Jamus. Daga nan kuma sai ya amshi takardar Dr. Ibrahim Awad Ahmed Muhammad Barudi, jakadar ƙasar Sudan a nan Nijar. Sai kuma ya amshi takardar jakadar ƙasar Burkina Faso, Abdou Diallo. A ƙarshe ya amshi takardar Jose Julian Kala Sag, jakadan ƙasar Cuba a nan Nijar. Daga nashi waje, abokin aikinmu Abdurrahman Sidi ya karanto mana ajandar ministoci guda huɗu da suka hada da ministan kiwon lahiya, ministan kasuwanci da ministan al'umma da zamantakewa da kuma ministan matasa da
Lamari dai na kazanta yanzu na cikin daren nan, inda ƙasar India da ƙasar Pakistan suke ɗibar ragargazar wuta a cikin daren nan, inda kowane ɓangare yake kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban, wani wasu suna karewa, wasu kuma suna faɗawa. A labarin da yake zuwa mana a cikin daren nan, bayan India ta kai wani kazamin hari a wasu ƙauyuka wanda suka kakkaɓe, saura saura suka samu shiga, nan take ƙasar Pakistan ta mai da martani a Uzra, wajen wani gari, akwai wani gari da ake ce mai Uzra, inda dakarun a Pakistan suka mai da martani a wasu manya-manyan barar ɗin India wanda suka samu nasara sosai daga ciki. A wani ɓangare kuma ƙasar India ita ma tana kai manya-manyan hare-hare a gurare daban-daban a Pakistan, amma tana ƙoƙarin kakkaɓewa. Amma dai a yanzu yanzu abin da ya fi tsamari a kai, kowane ɓangare ya tashi yana mai da mugayen martani, amma fa wannan karan kowannen su bai yi amfani da jirage irin su irin manya-manyan jiragen saman da aka kakkaɓar shekaran jiya ba. Sun yi amfani da ballistic missile ne, inda ƙasar India take harbawa, ita ma kuma ƙasar Pakistan take harbawa. Amma a labarin da ya fi zuwa mana, ƙasar India, ƙasar Pakistan tana samun nasara a yanzu haka, dan yanzu haka ta yi bombing ɗin air defense ɗin India da ke cikin Uzra, na cikin Uzra a kudancin Kashmir kenan, inda dai duk hare-haren yana karewa ne akan Kashmir da kuma sauran yankuna da kuma dai bakin boda, inda ake ta gwabza faɗa, ake harin missile missile da kuma harin rocket rocket da kuma sojojin ƙasa da muke samun labari. Saboda haka jama'a, abin ya riga ya kasance, sai dai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ba mujahidai musulmai nasara, Allah kuma ya kaskantar da kafirai masu gwamtan shanu da kuma gumaka. Ubangiji Allah kai su ƙasa. Amma dai a yanzu haka kowane ɓangare ya ɗauki zafi, nan ya ɗauki zafi, can ya ɗauki zafi, amma kuma mun fi samun nasara fiye da yadda kuke tunani, inda ƙasar Indiya take ƙoƙarin dai tura jirage marasa matukanta, inda dakarunmu suke saukar da su ba ƙaƙƙautawa, kuma dakarunmu suke kai manya-manya hare-hare da ballistic missile wanda air defense ɗin India baya kare shi. Ko daman India saboda girmanta da yawanta, ai ba ta da ƙarfin da za a ce za ta zagaye ƙasarta da air defense kamar yadda makociyarta waɗanda suka ziga su faɗa suka fara suke da shi. Amma dai wannan faɗan ba abin da zai jawo musu illa iyaka asarar rayuka, saboda magana nake muku a yanzu haka an fara kai hari garuruwan talakawa wanda ba su ji ba su gani ba. Kaɗan ne yake faɗawa inda ake so ya faɗa, amma mafi akasari dai a yanzu an fara harin dambanci tsakanin. Lokacin da Pakistan ta fara, bata fara harin dambanci kamar yadda ƙasar India ta fara ba, tana kai hari baret baret ne da kuma manya-manyan ma'aikata ta gwamnati. India kuma a yanzu ta fara kai hari ƙauyuka, inda take kashe manoma da kuma jama'an gari inda suka fi yawa. Nan take Pakistan ita ma ta ce ba za a bar ta a baya ba, ta fara irin harin dambancin da irin harin da India take mata. Saboda haka a sa India a cikin addu'a, a sa Pakistan a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba ta nasara. India ma dai a sa ta addu'a, Ubangiji Allah kai ta ƙasa.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawwa, barkanku da wannan lokaci. Wato idan ba ku manta ba, kwanakin baya mun yi live to School Niger kamar yadda muka saba. Kafin mu fara gayyato wa mutane, muna yin live tsakaninmu a gidajen mabambanta na Tusful Niger. To amma wani live inda muka yi sai muka yi shi a gida Abubakar Mara, inda muka gayyato ƙwararren mai sanin shari'a Maitre Larwanu. A cikin waɗannan abubuwa Maitre Larwanu ya fayyace mana abubuwa da yawa, a inda a Assises Nationales, abubuwan da Assises Nationales ta tambaya shine cewa a sa ƙeyar duk waɗanda aka samu da zalunci a cikin shekarun baya, Waɗanda suka je suka sayo masozawan mu albarusai waɗanda ba su yi a affaire ministère de défense, da waɗanda suka canye muna desan miliyar na uranium. Ka san me ake ce ma miliyar ma? Washi 'yan miliyar wa shine idan za ka ɗauko miliyon kullum kana ɗaukowa kana kashewa, 'yan miliyar mil miliyon ne kullum kana kashewa, za ka yi shekara 3 kana cin 'yan miliyar. Miliyon guda kullum za ka riƙa kashewa. Ya kamata mutanenmu na ƙauye su san abun zaluncin da aka yi musu. Miliyon guda za ka riƙa ɗauka kullum kana kashewa a matsayin shekara 3, don ita shekara tana da 365 jours ne, kwana 366. Idan ka aza su, to kowace shekara kaga za ka yi shekara kusan shekara 3, shekara 3 ba 'yan kwana 95, ina ganin in ban manta ba. To miliyar 200 nan da an ka canye na uranium gate, bayan su akwai kuɗin kwantara wadda an kai ta haraka hanyar dogo, chemin de fer. Bayan su akwai kuɗin jirgin mu man Gribun, man Bagazan. Bayan shi akwai mutane waɗanda aka kora, akwai waɗanda kuma suka samu concours induwan waɗanda ba a sa ba. Akwai abubuwa da yawa waɗanda Aziz ta ce ai integral mutane shine Maitre Larwanu ya gaya muna. Amma kash, sai muka samu mutanen da ba su san yadda, ba su san adalci ba, ba su san me ake ce ma shari'a ba. Wai su suna ganin kamar sun yi waɗansu zama 'yan ƙasa. Wannan mai hanjin jimina inda ya yana cewa ai an yi wani live, an yi waɗansu maganganu a wajen mutanen da ba ma a cikin ƙasar suke ba. Ba a cikin ƙasar suke, to in ba a cikin ƙasar suke ba, ba 'yan ƙasa ba ne. Mu ka a cikin ƙasa muke, kuma yawan mu a cikin ƙasa suke. Amma kai ka taso don rashin tsoron Allah, dan akwai wanda kake kaɗa ma kalangu, waɗanda da su ne waɗannan mutanen aka kashe muna mutane a Shine Gudar, aka kashe muna mutane a Inates, aka kashe mutane a Tongo Tongo, Difa da ina da ina. Kai ne kake da bakin ka zo ka wanke su. Wallahi da 'yan Niger sun san abin da suke yi, duk waɗanda ke following ɗin wannan mutumin a talabijin 'yan hanjin jimina da sun rabu da shi, dan sun san ba mutumin kirki bane, ba dan ƙasa yake yi ba. Mu mun san abin da ya samu ke yi. Ba mu taɓa zawa ba tusfulle Niger muka ce ga ƙoƙon baran muku ba mu kaza. Sannan baka isa ba kai ka ce Tous pour le Niger ba mu son wannan régime militaire in kai dan guntu, dan mu combattre in demokradiya gaba ɗaya ma da saboda azabar da muka gani ta demokradiya shekara 13 muke. In dai irin wannan demokradiya ta tarayya ita ce demokradiya, combattre inda muke, saboda kana da wata ajanda a ɓoye. Tun da dai Maitre Larwanu ya yi waɗansu dosiye waɗanda duk wanda adda hannu a kai na rejimin tarayya ba zai tsira ba, kai kuma kana da mai gida a ciki ba, kai kuma kana da mai gida a ciki ba. Babu inda gaskiya yin shari'a a ba mai gaskiya gaskiya yake zama ta da fitina, ta da zama tsaye. Rashin ba mai gaskiya gaskiya da hukunta wanda adda ƙarya shi ke kawo munafuci, shi ke kawo rashin zama alheri a cikin ƙasa. A ƙarƙashin haka, ba ai ba da Larwanu ɗaya muka yi hira ba, da yake ka iya munahuci, me yasa ba kai zancen hirar da mun kai da Ibrahim na Maiwa ba? A gaba kuma muna da profesoshi, muna da doktoci, muna da injiniyoyi a fannin noma, a fannin kiwo, a fannin technology, a fannin karatu, a fannin yadda za a yi matasanmu su samu ayyuka ba tare da cewa sai dole an tsaya ba ana jiran gwamnati. Lura da halin da ƙasarmu ta shiga a ciki, duk waɗannan abubuwa sai 'yan program muna da su, mun yi musu kane ba ne mun aji su. Lokacin da duk za mu kiran yowa ne, za mu kiran wanda yake da sani akan wannan abu. Amma a magana ka kace wani ɗan jarida, wani ɗan warar hula ya maida ma Maitre Larwanu magana kaza da kaza, me yasa baka sashi a cikin bidiyon ka ba in ba ƙarya kake ba? Mu abin da Maitre ya faɗi, Maitre mutum ne kamar mu, yana da kuskure kuma yana da wurin da yake yi na daidai. Amma a live inda mun kai, kashi 99 abubuwan da Maitre faɗi abubuwan da ya sani ne na doka. Da haka ba wanda ya isa ya damu daga wannan fahimta tamu. Ku saurari abin da shi mai hanshin jimina yake faɗi.
Ga généraux kin ai ikon da an kai didar zane duka suna ciki.
Madalla.
Dan babu wani akwai wani. Kenan in jiran za mu yi sai su sun zo sun kai ƙarar kansu da kansu, ai ba za su yi ba.
Na gode.
Eh, ko kuna jeune ba ya gane, ka gane ko? Amma yanzu can da kamin assises ne za mu yi wanga nazarin, mu yi nazarin ciya da Ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauki rapport ya kai kamin assise. Yanzu da an kai assise, an ƙasa da kansu sun ka ce wa'annan magana a yi shari'a a kansu. Kenan in ba yunƙuri mun kai ba, kamar yadda ake faɗi ne da harshen Turanci, le droit ne se donne pas facilement, il s'arrache.
Il faut l'arracher.
Eh, to kenan wannan lien na pétition zan aika muku shi. In na aika muku shi, kowa ya yi signer wannan pétition, aka kawo mata goyon baya, sai yanzu gudunmuwar da kowa ya kamata ya ba da dan ganin an ɗauki en charge tahiyan wannan shari'a. Tunda an ga mutane an tugume su an kai su shari'a, avocat za su ɗauka. Kun gane ko? Shi alkali procureur général na Cour d'État wanda za mu kai ma dossier can inda yake, tare da shi muke zama na can zaman taro ha. Tare da shi muke zama na can. Cewa ya shi wa'annan dossier dossier an ba shi wata 6 sun kare duka.
Sai dai wani ɗan farar hular ya ƙaryata shi. Ko da yake mutum ne wanda ba kowa yake sauraron shi ba, sai iri-irin shi. Kai a matsayin wa da za ka tattaro mutane kana tunzura su? To amma in dai kana ganin za ka iya, ga hili ga mai doki, bismillah. Shi wa hankali hanji ne, a zanki ana dubawa. Ai masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda ɗakin shi yake mishi yoyo. Kwarai kuwa gwamnatin General Tchiani tana amsa shawarar 'yan ƙasa, amma ba mai kawo rudani da raba kan 'yan ƙasa ba. Kai ko kowa ya san sai in akwai an ce an ce tukunyarka take hawa. Mu muna ba ku shawara da ku bar wannan bakar aniya taku, ku dawo bisa hanya. Mu kama wa shugaban jamhuriya Abdulrahman Tchiani don ganin an gina wannan ƙasa. Iri-irin wannan abubuwan da suke faruwa a yanar gizo-gizo, kowa ya sani wannan ba ɗabi'a ɗan Nijar ba ce. Wasu mutane ne angulu da kan zabo wanda akasarinsu ba ma cikin ƙasar nan suke ba, suna wajen ƙasa suke turo da waɗannan baƙaƙen kalamai ta hanyar yanar
Rashin sanin inda duniya ta sa gaba, mutane sun zan makaɗa, sun zan maroƙa, duk inda za ka iske su dai sai dai su kama wani wai waɗanda akwai irin mutanen da a yau inda Fir'auna zai taso ya ba su kuɗi, wala za su ce Fir'auna mutanen kirki ne, za su ce mumuni ne. Bai yiwuwa mutane su zaka su canye muna kuɗi a hanyar dogo, su canye muna kuɗi a har sayan harsasai, lalakun harsasai, ka ba sojan ka lala harsashi, amma a samu waɗansu mutanen banza wai suna cewa wai waɗansu ba cikin ƙasar nan suke ba. In babu su cikin ƙasar nan, shin uwayensu ba 'yan ƙasar nan ba ne? Ƙannensu ba 'yan ƙasar nan ba ne? Su ba 'yan ƙasar nan ba ne? Ba su da haƙƙin cewa a gyara? Allah, duk wanda yake bayan wani a saman TikTok da saman sauran media wanda yake so azzaluman jiya da shekaran jiya a towa musu asiri, Allah ka tona mishi asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, al'amarin Pakistan fa ya fara ba duniya tsoro, ba wai duniya mamaki ba, wai wasu ƙasashen mamaki ba, duniya ke ba mamaki. A yanzu fa faɗan ya bar na bindiga ko kuma na makamai ya koma hacking kawai. Pakistan yanzu ta zubo hackers ɗinta a cikin India, kawai hacking suke yi. A yanzu haka sun yi hacking ɗin Prime Minister, sun yi hacking ɗin wayar Prime Minister, gidan Prime Minister gabaki ɗaya, duk abin da yake tafiya suna ɗauka. Kuma sun yi hacking ɗin ministirin tsaron ƙasar India gabaki ɗaya ta sojojinsu, duk wani abu sun sace, kuma duk wani abin da za su yi sun riga sun yi hacking ɗin shi, sun yi hacking ɗin komai na wanda ya danganci tsaron India gabaki ɗaya. Ba a nan ya tsaya ba, kuma sun yi hacking ɗin wa Mossad ta India kenan, hukumar leƙen asiri ta India gabaki ɗaya, sun yi hacking ɗin gidan, sun sace komai, kuma sun yi bombing ɗin komai da ke cikin gidan. A yanzu haka makaman Pakistan ne yake ruwan ruga-rugai a cikin India. Nan take muka hango shugaban ƙasar Pakistan kuma ya tada wani meeting na gaggawa a yanzu haka. To wannan meeting ɗin na gaggawa shine ya ba duniya tsoro, wanda har ƙasar America ma ta kira Pakistan, wai a tunaninsu ko zai yi amfani da nukiliya ne. Mu da muke samun nasara za mu yi amfani da nukiliya? Sai dai wata magana, a yanzu dai ga baki ɗaya duniya ta ɗori ruwa, ana tunanin cewa Bayan irin nasarar da Pakistan take samu, to akwai yiwuwar za ta yi barazanar nukiliya. Dan a yanzu shugaban ƙasar ya kira meeting ɗin gaggawa, kuma ba a san me za a tattauna a shi ba. Amma dai ta ko ta ina yanzu hacking ɗin komai da komai na Indiya ake, kuma makamai suna ruwan rugude a cikin Indiya. Saboda haka wannan Isra'ilar ta Indiya, Ubangiji Allah kai ta ƙasa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.